Ai gida ne a wurinmu ko? Wannan masallaci namu, Masjidu Abubakar ne Siddiq da ke nan Geze Phase 2 a birnin Kebbi. Ai ina ji kuma ba ku san adadin yawan karatun da muka yi a wannan masallaci ba. Gashi Allah maɗaukakin sarki ya sake kawo mu a yau yammacin Lahadi, 9 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, tare da abokina Fadilatu Sheikh Abu Asim Alqadi Al-Imam Al-Hafiz Abubakar Musa Giyaɗe, tare da kuma rakiyar manyan abokanmu waɗanda muka taho da su daga Sokoto, Alhaji Abdulrahman da Alhaji Ismail, waɗanda kuma muka taho gaba ɗaya saboda taya murna ga abokinmu kuma ɗan uwanmu Malam Mujahid Halliru, wanda Allah ya wa gyaɗar dogo ta samun yin aure, aure irin na bazata. To ni dai kafin in ce komi, tunda Malam Mujahid aboki ne kuma ɗalibina ne kuma sirikina ne, tunda yana auren ƙanwata, to ni dai ina fata wannan irin aure da aka yi na bazata, ina fata dai ba karatun wani malami na gum aka ji aka yi ba. Zaka ima irinsa ne aka yi, ni dai ba ruwana. Amma zan cika maka da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi wa angwaye: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Sannan kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da karatu da muka ji daga Fadilatu Sheikh Abubakar, musamman kuma tare da alaramman alarammomi, shehi masu Alƙur'ani, Alaramma Usman Birnin Kabi. Allah ya ƙara albarka. Wannan Alƙur'ani naka, Allah ya sa ya cece mu a ranar kiyama. Allah ya sa yadda kake rera mana Ƙur'ani muna jin daɗinsa a nan duniya, ka zama cikin waɗanda Allah zai ce ma a ranar kiyama: iqra warqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Kusa yana ɗaya daga cikin abu da daɗi akan Alƙur'ani. Duk wanda yake da daɗin karatun Alƙur'ani kuma ya iya karanta shi ghaddan kama nazal, ta hanyar kiyaye ƙa'idojinsa, to ya dace da umarnin Allah: warattilil qur'ana tartila. Sannan kuma ana sa ran zai dace da karanta Alƙur'ani a ranar kiyama, domin Allah ca zai yi warattil kama kunta turattil. Mafhuminsa, in ji Malam Albani da yana yin ta'aliki akan wannan hadisi cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, sai ce allazi kana la yurattilul qur'ana tartilan ba zai samu wannan ɗaukaka ba. Don haka dole ne mutum ya karanta Alƙur'ani mai kyau irin yadda ya ji haka aka karɓo daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daɗin murya na Alƙur'ani yana ƙara wa Alƙur'ani daɗi. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin da al-Imam Tabarani ya rawaito, Allahu a'lamu bi sihhatihi, cewa ranar kiyama bayan an sa dukkan alarammomi na Alƙur'ani sun yi karatu, za a sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi karatun Alƙur'ani. Sai ya gama karanta Alƙur'ani, wa kadhaka yusmi'uhum ladhidha khitabihi subhanahu bi tilawati al-furqani faka'annahum lam yasma'uhu qabla dha, hadha rawahu al-hafiz at-Tabarani. Sai Allah ya ce na saukar da Qur'ani.
Kun yi ta karantawa, amma kun ji abin da na ce, sai dai ba ku ji karatun daga gare ni ba. Yanzu zan karanta muku Alƙur'ani da kaina. Sai Allah ya karanta Alƙur'ani wa 'yan aljanna, sai su ji karatun Alƙur'ani daga wurin Ubangijin Alƙur'ani. Wannan hadisi al-Imam Tabarani ya rawaito shi, kuma Ibn al-Qayyim ya sanya shi a cikin nuniyarsa, wanda yake ishara da cewa hadisin ya tabbata kenan a wurinsa. Alaramma, Allah Ubangiji ya ɗaukake mu a ranar kiyama da ɗaukakar Alƙur'ani. Asalin karatu kan mun riga mun sha karatu, dama ni ta'aliki zan yi in gaida gida tunda na zo gida. Abin da kawai zan cika da shi shine wannan sura mai albarka, babban abin da take karantarwa shine amfani da lokaci. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da lokaci, wanda yake nuna duk abin da za ka yi, kai taka tsantsan akan lokacinka, kuma kai amfani da lokacinka, domin lokacinka mai gushewa ne. Idan lokacinka ya wuce, ba a ɗaukar lokacin wani a baka. Idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin ƙarewar lokacinka yayi, to ko da gwargwadon sa'a ɗaya ba a ƙara ma, kuma ba a ragewa. Kai amfani da lokacinka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna muhimmancin lokaci a nan. Alaramma, wai mai Allah ya ce ne?
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر.
Allah ya albarka. Allah ya ce na rantse da al'asr. Al'asr ko dai ya zama shine lokacin sallar la'asar, don sallar la'asar ta kai a yi rantsuwa da ita, domin ita ce as-salatul wusta. Allah ko ya ce hafizu ala salawat was salatil wusta, ku kiyaye salloli kuma ku kiyaye sallah ta tsakiya, ita ce sallar la'asar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara ta a hadisin Bukhari. Sannan kuma shine addahar, zamani, ko al'umur, rayuwar mutum, ko zamani na al'umma gaba ɗaya, ko kuma rayuwar mutum shi daga farkon haihuwarsa zuwa ƙarshen rayuwarsa. Allah ya rantse da wannan saboda Allah ya ce innal insan, ɗan adam. To kaga kamar Allah yana rantsuwa da lokacin ɗan adam. To lokacin ɗan adam ko shine lokacin rayuwarsa shi, saboda Allah baya tambayar ka akan lokacin wani. La tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Laifin da kai ba za a tambaye ni ba, laifin da na yi ba za a tambaye ka ba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Aikin waɗanda suka wuce ya tafi, lokacin su ne. Aikin lokacin ku naku ne, ba za a tambaye ku akan lokacin aikin su ba, kamar yadda ba a tambayar su akan lokacin aikin ku. Haka wannan ya nuna muhimmancin lokaci. Shi yasa malamai da yawa na musulunci suka yi rubuce-rubuce akan lokaci domin faɗakar da al'ummar musulmi akan muhimmancin lokaci. Wannan al'umma al'umma ce ta muhimmantar da lokaci, amma kaɗan ne daga cikinmu muke ba wa lokaci muhimmanci. Lokaci kuma ko ka ci amfanin shi ko shi ya ci amfaninka. A cikin Alƙur'ani Allah ya nuna mana muhimmancin lokaci tun daga farkon gari ya waye har zuwa ƙarshen dare. Allah ya rinka yayyanke lokuta, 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 yana rantsuwa da su kamar yadda ya rantse da rayuwar taka gaba ɗaya, sai ya rantse da ajiza na rayuwar taka. Dama inna ma anta ayyam, fa idza zahaba yawmun faqad zahaba ba'du. Dama rayuwar taka ai yau ne da jiya da shekaran jiya da gobe da jibi, ai kwanaki ake kirgawa. Duk randa wani yini ya wuce, to wani ɓangare naka ya tafi. Yanzu yau Lahadi da muka wuni, to wani ɓangare ne daga cikin rayuwarka ya tafi. Rayuwarka an sa kwana kaza za ka yi, to yau ɗin nan da ya wuce kwanar ta ƙare kuma ba za ta sake maimaituwa ba. To kuma wannan kwanar ita kuma ai ta haɗu ne ta hanyar waɗansu lokuta, daga wannan sai wannan sai wannan, sai ya cika, sai a ce wuni, sai a ce kwana.
A sake maimaita wuni da kwana sai a ce mako, a sake maimaita makonni sai a ce wata, a sake maimaita watanni sai a ce shekara. Da haka ne zai zama kuma shekarun rayuwarka har kuma ya zama zamani gaba ɗaya wanda Allah ya rantse da shi. Alaramma, Allah ya rantse da yini gaba ɗayansa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Alaramma, farkon gari idan zai waye, farkon gari idan zai waye ana farawa da asuba ne. Tun kafin asuba ɗin ya yi ana farawa da jifi-jifin asuba. Alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والفجر.
والصبح إذا تنفس.
والصبح إذا.
To bayan kuma gari ya alfijir ya keto, sai Allah ya rantse da alfijir ɗin.
والفجر.
Idan alfijir ɗin ya keto kuma sai aka ɗan fara yin ɗan haske-haske.
والضحى.
والصبح إذا أسفر.
إذا أسفر.
Sannan idan gari ya waye rana ta fito kuma fa.
والضحى.
والشمس وضحاها.
الشمس وضحاها.
Sannan idan kuma wuri ya waye kuma an yi cikakken hantsi fa.
والضحى.
Sannan wunin gaba ɗaya fa.
والليل إذا سجى.
Barakallahu fik. Sannan idan an je ƙarshe kuma lokacin da rana ita kuma za ta faɗi dare ya fara fa. والليل إذا يغشى.
الليل إذا يغشى.
والليل إذا يغشاها, ya rufe dare.
إذا يغشاها.
Idan kuma aka shiga daren gaba ɗaya fa. والليل إذا سجى.
إذا
والليل إذا سجى.
والضحى.
Na'am.
والليل إذا سجى.
In an je ƙarshen daren fa, dare zai tafi. والليل إذ أدبر. Allah ya albarka alaramma. Kowane ɓangare na wuni sai da Allah ya rantse da shi. Allah yana nuna mana muhimmancin lokaci. Ba wani ɓangare na lokaci da za ka yi wasa da shi. Don Allah ya nuna maka ayyukan safe waɗanda za a yi su lokacin asuba, ka yi su a lokacin. Ayyukan hantsi waɗanda za a yi lokacin hantsi, ka yi su a lokacin. Ayyukan cikin wuni kar ka kai su cikin dare. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da yana kirari wa Allah. Yace: يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل. Ana kai aikin yini ga Allah tun kafin lokacin dare yayi. Ana kai aikin dare ga Allah tun kafin aikin yini. Don ya nuna maka yadda Allah yake muhimmantar da lokaci. To Allah ya rantse da lokaci, kai ma ka yi amfani da lokacinka. Dukkan ku kun san ababen da kuka sa a gaba, kuma kowanne da lokaci yake amfani. Musamman ku a matsayinku na matasa, da yawa daga cikinku a nan matasa ne. Kun fi kowa damar yin amfani da lokaci. Idan baka yi amfani da lokaci ba, za ka zo kana kuka. ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. Jiya a Sokoto muka yi karatu akan amfani da lokaci na matashi. Ya zama jigon darasin shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari al-Ausi, wanda ya shekara 6 kaɗai a musulunci. Ya musulunta yana ɗan shekara 30, ya yi shahada yana ɗan shekara 36. Amma iya abin da ya a shekara 6n nan, bayan ya yi wafati sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda darajarsa da matsayinsa. Ashe yin amfani da lokaci ne ko da lokacin baya yawa. Abu Hurairah cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da lokacinsa. Matashi ne, ya ruwaito hadisai sama da yadda kowa daga cikin sahabbai ya ruwaito. Amma shekara 3 kaɗai ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ka ji Abu Hurairah yana faɗan nan, shekara 3 kaɗai. Ya musulunta shekara ta 7, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati shekara ta 10. Shekara nawa kenan? Kuma duk abin da zaka ji ya ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ya ji da kansa. Ya yi amfani da lokacinsa ne. Abubakar radiyallahu anhu, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ba a same shi ba a samu Abubakar.
Abubakar ya zama madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ko shekara 3 bai yi ba yana mulki. A cikin shekara 2 da rabi ya yi irin abin da yake cikakken wakilci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wanda ya isa ya yi irin wannan wakilci sai shi a lokacin. Amfani da lokaci ne. To haka kuma matasa a yanzu, ku yi amfani da lokacinku. Allah ya ce wal asr, ya rantse da lokaci. Idan sana'a ce a gabanka, ka je ka nemi sana'a a yanzu. Idan karatun zamani ne a gabanka, ka je ka nemi admission ka tafi makaranta a yanzu. Idan karatun addini ne a gabanka, ka je gaban malami, ka je ka nemi ilimin addini a yanzu. Idan neman kuɗi kake so, ka je ka fara neman kuɗi yanzu. Idan aure kake so, ka je ka fara nema yanzu. Idan akwai 'yan bago da zai sa ba za ka yi aure ba, ka faɗa cikin ayar wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, to ka je ka nemo kuɗi, saboda yanzu ba wanda zai baka yarsa sai kana da ɗan wani abu a hannunka. Ka je ka nemo a yanzu. Duk wanda kaga ya je ya nemi aure an hana shi, shi ya so wallahi. Amma in ka je ka haɗa capacity, wallahi duk wanda ka nema za a baka. Idan capacity ya yi capacity ma, in ka je nema an zo tambaya, sai a ce a cika a shafa da fatiha, ba sai an sake dawowa ba. Ku yi amfani da damar ku, haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki zai cika muku burinku. Allah ya muku albarka matasa, Allah ya albarka wa dattijai, Allah ya albarka wa mu 'yan tsaka-tsaki. Allah ya sa mu gama lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. A'a, ku tsaya. Jiya ma a Sokoto haka suka ce sai swahe. Na ce a cikin wannan zahin ku ce sai swahe. A'a, yanzu na aka tashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya taka birki, amma matasa ba su so a tsaya ba, har da dattijawa. Wasu sun ce sai sahe, saboda haka a bari malam ya je ya huta. Jiya yana Sokoto an ba da karatu, an ba da karatu, yau ya taso ya biyo hanya, gashi an zo an ba da karatu, akwai buƙatar a bari malam ya je ya huta. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Kuma daga nan zai tsallaka, to ka gani daga Nijar ma yake, saboda haka ɗawainiyar ba kaɗan ba ce. Muna fatar abin da Allah ya ƙaddari malam ya faɗa, a yi ƙoƙari a yi aiki da shi. Ana cikin karatu na ga isowa rugun uban 'yan boko, Profesa Muhammad Abubakar Kawoji, tsohon famanan sakatare a ma'aikatar ilimi, tsohon kwamishinan ilimi na wannan jiha, tsohon Minister of Science and Technology, Pioneer VC na Kebbi State University of Science and Technology Aliero a da, yanzu kuma Abdullahi Fodiyo University of Science and Technology Aliero. Mai girma Profesa, muna barka da zuwa. Kuma babban shehin malami ne mai wa'azi. In ka je ya ɗare mimbarin wa'azi, za ka yi tsammanin dama aikin kenan. Kuma Professor of Sciences, muna roƙon Allah ya ƙara mana irin su da yawa da yawa da yawa. Akwai dattijon albarka, ɗaya daga cikin manya-manyan dattawan wannan masallaci, kuma shi ma tsohon kwamishinan ilimi ne a wannan jiha, wato Alhaji Abdullahi Lamba. Duk sadda aka wani program na addini, duk yadda yake a wannan wurin, za ka isko Abdullahi Lamba yana nan zaune, da shi aka farawa, da shi aka karewa. Muna fatar Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Akwai tambayoyi guda biyu da wasu bayan Allah suka ruwaito, suka rubuto. Ina ganin akwai buƙatar mu karanta waɗannan tambayoyin, Profesa, domin a karɓa su. Tambaya ta farko yake cewa, da Allah malam, ina neman ƙarin bayani. Mutum ne mai mata biyu ko uku, yana kwana biyu a ɗakin kowace, to yakan yawaita tafiya. Ya yi kwana ɗaya a ɗakin wata sai ya yi tafiya. Shin idan ya zawo zai rama ma waccan kwana ɗayan Ko yaya ya kamata ya yi? Da Allah malam, ina neman ƙarin bayani. Ita kuma ɗayan tambayar yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Da Allah malam, menene hukuncin matar da ke kiran sunan mijinta da baba ko daɗi ko abba ko yayana? Da Allah malam, muna son ƙarin bayani akan haka. Wannan su ne tambayoyin. Na tuna manta da albasa, akwai babban aminin profesa kuma na'ibin wannan masallaci na ɗaya, Sheikh Aliyu Umar Masjid Sahaba, yana nan ɗazu, yana nan tun ɗazu, kuma babban aminin profesa insha Allah.
To, asali dai ni na fi so tambayoyi idan na yi karatu ne in tashi in cika wa riga ta iska. Malaman da ke gari su ya kamata su amsa tambayoyi saboda fikihu yana bambanta daga fahimta zuwa fahimta. Amma dai cikin takaitattun kalmomi, idan mutum yana da mace sama da ɗaya ya zo yin tafiya, ko kuma matar ta yi tafiya, ta gazu kashi biyu. Idan tafiya ce tashi shi da kansa ya yi tafiyar, taurabon kwana baya rushewa. Idan yana yin kwana biyu a kowane ɗaki, sai ya yi kwana biyu a ɗakin wannan, sai ya yi tafiya, ya yi kwana biyu, ya yi sati ɗaya, ya yi wata ɗaya, to idan ya dawo zai ɗora ne daga inda da ya tsaya, tunda ya gama biyu a can sai ya fara sabo a sabon ɗaki. Idan kuma ya yi kwana ɗaya ne a can, to idan ya koma zai ƙarisa sauran ɗayan ne, ka allam yusafir, kamar dama bai yi tafiya ba. Wannan idan miji ne ya yi tafiya, shi ne dace da adalcin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi a tsakanin mata. Ina fata an fahimta. Amma idan matar ce ta yi tafiya, idan matar ce ta yi tafiya, to shi wannan yana zama ko dai ta yi tafiya ne bisa ga yardar mijin, ko kuma ta yi tafiya ba bisa ga yardar mijin ba, kamar da ta yi yaji. To idan ta yi tafiya ne bisa ga yardar mijin, to idan ta tafi tana nan akan lissafi, tana dawowa ɗakinta kawai za a je, idan har an riga an cinye kwanakin da ya kai kwanakinta. Misali, an yi kwana biyu a ɗakin waccan, a ɗakinta, saboda haka za a je ɗakin waccan, sai ta yi tafiya, sai ta dawo bayan kwana biyu. Wannan kwana biyu an riga an cinye su a ɗakin wata, to haka ana zuwa ɗakinta za a je. Ina fata an fahimta. Amma idan ita ce ta yi tafiya ba izinin mijin, to ita ba ta da irin wannan haƙƙin. Saboda haka idan ta zo a yanzu sai a sake ɗaukowa daga farko, saboda ita ce ta tafi ba tare da izininsa ba. Idan kuma waɗannan abubuwan duka sun rikice, an kasa gane ɗakin wa ake, to wannan akan yi ƙuri'a ne. Ina fata an fahimta. Idan mutum ya yi tafiya mai tsayi sai ya dawo ta yadda kwanakin sun rushe, ko matarsa sai duka biyun suka yi tafiya sai abun ya rushe, to wannan idan suka dawo ko shi ya dawo sai a yi ƙuri'a, duk da ƙuri'a ta faɗa a kanta to ita ce za a je ɗakinta. Ina fata an fahimta. Tambaya ta biyu, wanda ya tambaya akan mene? Matar da take cewa mijinta daɗi. Mijinki ba dadinki ba ne, mijinki kuma ba abbanki ba ne.